Yau don mu ziyarce ku. Yau ranar National Day for Tolerance, wato ranar juriya. Ku ainihin masu jurewa ne. Kuna zaman zaman ku a gidajen ku, kun tashi ga kuma inda Allah ya kasance da tashin hankali. Ba ku ka bida ba, amma haka Allah ya so. Mun gode da dangana, mun gode da juriya, mun gode da kuma dangana ga ikon Allah, kuma Allah zai kawo mana mafita. Ina son jaddada muku akan cewa kasan ga baki ɗaya muna duk abin da ya kamata mu tabbatar kun koma gidajenku ko kuma kun koma muhalli da ya kamance ku. Wannan project da muka yi collaborating da DEPOWA, wato matan duka service chiefs ɗinmu, shine don mu kawo muku sassauci. Mun san cewa ba abinci ba ne kuke buƙata. Muna kuma mun haɗa kai, kuma za mu tabbatar da cewa ta hanyar abin yi, ta hanyar wurin zama, ta hanyar kula da lafiyanku da kuma makarantar 'ya'yanku, duk mun yi iya ƙoƙarinmu. Kafin in je in zauna, ina son gode ma shugaban ƙasar, wato President Muhammadu Buhari, da duk support da yake bamu ya tabbatar da cewa mun kula da duk mutane masu buƙata, especially IDPs. Ina son kuma gode ma ministan humanitarian affairs, minista na, da duk haɗin kan da take bamu don ta tabbatar da cewa mun yi abin da ya kamata wurin cewa a cikin gaggauci mun taimaka muku, kuma duk kowa ya koma gida lafiya. Na san cewa ba zai iya faruwa a rana ɗaya ba, it's a process, amma insha Allah ba za mu gaji ba sai mun tabbatar mun yi abin da ya kamata. Ina son kuma in gode ma babban yayata, president ɗin DEPOWA, Barrister Victoria Irabor, da wannan partnership ɗin da na rubuta musu, na ce musu ai akwai food insecurity a camps, sai suka gamsu, sun ka haɗa hannu mu tabbatar akan cewa mun yi addressing yunwa. Ina fatan za ku zama masu bin doka, ina fatan za ku zama masu tsoron Allah, kuma ina fatan insha Allah za mu ci ƙarfin wannan lokacin da Allah ya kawo mu. Na gode sosai, kuma na gode ma gwamnatin Maiduguri da gwamnansu da ke ba mu haɗin kai. Mun haɗa hannu mu tabbatar cewa duk abubuwan da ya faru a Maiduguri mun yi addressing ɗinsu. Mutanen da ba sa gida mun dawo da su, mutanen da ke IDP camps a duka ƙasar da mun dawo da su gida, kuma mutanen da ke ƙetaren ƙasa su ma mun dawo da su nan Nigeria, wato refugees ɗinmu. Na gode sosai, kuma na gode ma duk humanitarian workers, staff ɗin commission, da duk aikin da suke yi don mu tabbatar mun yi aikin da aka samu yi. Na gode sosai, a huta.